Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu yau bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai amfana da shi, domin bidiyo ne da na yi shi akan wani sabon platform mai suna GetApp. Platform ne wanda gaba ɗaya bai jima ba, wanda ina mai bawa duk wanda ya kalli wannan bidiyon shawara da ya yi ƙoƙari ya zo a yi tafiyar nan tare da shi, saboda in aka ce sabon platform ya shigo irin wannan, to ni dai a yanzu haka ina cikinsu, domin na riga da na gwada wannan platform ɗin na ga legit ne. Don a gaskiya dai wannan platform ɗin legit ne. Saboda haka ina mai bawa mabiya wannan channel ɗin shawara da su yi ƙoƙari su ma su zo a yi wannan tafiyar tare da su, saboda in aka ce sabon platform ya shigo, yana da kyau a ce mutum ya yi da jiki ya hanzarta ya shigo, ya shiga wannan platform. San yadda platform yake, yawanci in aka ce sabon platform ya zo, yana aiki ne zuwa wani ɗan lokaci. To wanda dai suka riga da suka shiga wannan tsarin da farko, yawanci kana ganin su ne suke samun kuɗi sosai da wannan sabon. Kuma yawanci kun san yadda platform yake, idan aka ce platform ya shigo, yawanci ana so mutum ya yi rijista domin ya gayyato mutane da dama su ma su zo su yi rijista. To duk wanda kun san yanayin yadda platform yake, duk idan mutum ya gayyato wani, duk wanda ya yi rijista ta ƙarƙashin ka, to akwai wani percentage da ake samu. To gaskiya dai ina ba wa 'yan uwa shawara da su yi da jiki su zo su ma su yi rijista na wannan platform ɗin. Kasancewar idan suka yi rijista suka sa wasu su ma suka yi rijista, akwai wani ɗan tagomashi da za su riƙa samu. To gaskiya ina ba wa 'yan uwa shawara da su zo su yi rijista su samu abin da za su samu da wuri. Abu na farko da za ka yi idan kana so ka yi rijista da shi wannan platform ɗin mai suna GetApp, abin da za ka yi shine kamar yadda na saba ajiye muku link na platform ko na wani abu dai a wajen comment da description, to shi ma wannan platform ɗin zan ajiye muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo da kuma wajen comment. So duk wanda yake so ya shiga ko kuma ya yi rijista da wannan platform ɗin, da ya yi ƙoƙari ya duba wajen description na wannan bidiyon ko kuma wajen comment, in Allah ya yarda zai ga link na shi wannan platform ɗin. In ya so sai ya taɓa ya yi rijista. Abu na farko da za ka yi idan za ka yi rijista da shi wannan platform ɗin, za ka je ka taɓa link na shi wannan platform ɗin a wajen comment na wannan bidiyo ko kuma description. To abin da za ka yi shine idan ka je wajen comment ko description na wannan bidiyon, za ka ga na ajiye na ce wannan shine link na wannan platform ɗin mai suna GetApp. Abin da za ka yi shine za ka taɓa wannan link ɗin ne kamar haka. Za ka ƙara taɓawa. Idan ka taɓa zai kawo ka haka, wanda idan ya kawo ka haka za ka ga daga nan farko an sa email address or mobile number. Daga ƙasa kuma idan kun lura za ku ga an sa password. Daga nan ƙasa kuma za ku ga wasu nambobi wanda zai kasance kamar invitation code ne, wanda idan ka zo babu ruwanka da wa'innan nambobin. Kawai kai dai abin da za ka yi a nan wajen shine za ka sa email address ɗinka, nan kuma za ka zo ka sa password. To kamar dai yadda na riga da na faɗa muku, duk wani platform kai duk wani abu ma da aka ce misali ana sa password, na farko ni dai ina ba wa mutum shawara da ya yi ƙoƙari ya sa password ɗin da ba zai manta ba. Sannan kuma bayan haka ya yi ƙoƙari duk password ɗin da zai sa ya yi ƙoƙari ya sa strong password, saboda na riga da na faɗa muku cewa idan mutum ya riga ya san in abu ne ake rijista da number waya, to idan mutum ya riga da ya san number wayar ka, to zai yi ƙoƙari idan ya san number wayar nan da kai rijista, idan yana so ya ƙwace ma wannan abun naka, zai yi ƙoƙari ya sa number wayar nan taka. Idan ya sa number wayar ka ya zo wajen password, to zai yi ƙoƙari ya ƙara jarraba wannan number wayar taka a wajen password ɗin, saboda wasu daga cikin mutane za ga idan suka sa number waya, saboda suna gudun wajen password kar su sa abin da za su manta, sai ga sun zo sun ƙara maimaita wannan number waya a wajen password, ko kuma ga sun sa sunansu a wannan wajen password. Kuma gaskiya hakan dai kuskure ne, duk wanda yake wannan abun ya kamata ya gyara. In har ka san in ka sa password za ka manta, to ka yi ƙoƙari idan ka sa password ka sa password, idan ka sa password ka yi ƙoƙari ka rubuta shi, saboda in ka manta ma idan ka je ka ɗauko, idan ka je ka duba inda ka rubuta wannan password ɗin, za ka ga wannan password ɗin. In ya so duk sanda ka tashi za ka sake buɗe shi sai ka sa wannan password ɗin. To abin da za ka yi a nan wajen, kamar inda aka sa email address ko mobile number, to abin da za ka yi za ka sa email address ɗinka ne a wannan wajen. Kamar ni yanzu misali za ku ga gashi nan, za ku ga gashi nan misali, gashi nan wannan shine email address ɗina.
Gashi nan na sa shi. To abin da zan yi a nan wajen shine, abu na gaba da zan yi, nan wajen da aka sa password, zan yi ƙoƙari na sa password ɗina, strong password. Ka yi ƙoƙari kai ma ka sa strong password, ma'ana password mai ƙarfi, password wanda duk hasasan mutum da tunanin mutum ba zai iya kawo wannan password ɗin ka sa ba. Ka dai sa password ɗin da mai wahala dai gaskiya, wanda in har ka san in ka sa wannan password mai wahala za ka manta. Na riga da na faɗa muku ka yi ƙoƙari ka rubuta wannan password ɗin. To abin da za ka yi shine za ka sa wannan password ɗin. Idan kun lura za ku ga gashi nan na sa password ɗina, gashi nan. To idan ka sa password ɗinka, bayan ka sa email address ɗinka, ka sa password ɗinka, to nan wajen na riga da na faɗa muku invitation code ne, babu ruwanka da shi, za ka bar shi a yanda ka gan shi ne. Za ka zo ka taɓa nan wajen inda aka sa wannan sign in ɗin. Gashi nan in kun lura za ku ga yayi na yi rijista, ma'ana gashi nan yana processing ya riga. To abu na gaba da za ka yi, bari ku ga, kamar yanzu misali zan taɓa nan wajen, daga nan ƙasa za ku ga wasu abubuwa nan kala-kala wanda ga me, ga record, ga mission, ga member dai da sauransu. Za ka zo ka taɓa kan nan wajen me ɗin nan, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi gashi nan, idan kun lura za ku ga wannan Gmail ɗin nawa da na sa, gashi nan, gashi nan daga nan wajen. In kun lura za ku ga nan wajen da aka sa account balance ɗin nan, za ku ga zero ne a wajen, ma'ana babu komai a wannan wajen. Idan kun lura za ku ga ga wasu abubuwa nan kala-kala a ciki wanda ya haɗa da upgrade VIP da personal information, invite friends da purchase record da daily record and chat. Gashi nan dai da sauran abubuwa dai. To idan kun lura, kasancewar ba na son wannan bidiyon ya tsayi, shi yasa wannan bidiyon akwai abin da zan nuna a ciki, wanda kuma abu na gaba kuma gaskiya sai mun je bidiyo na gaba, wanda ina sa rai in Allah da a shi wannan platform ɗin aƙalla zan iya yin bidiyo guda biyu a kansa. Wannan dai shine bidiyo na ɗaya, zan iya yin bidiyo guda biyu ko kuma guda uku akan wannan platform ɗin. To abin da za ka yi bayan ka yi rijista ka zo nan, to abu na gaba da za ka yi, bari na je na taɓa nan wajen member ɗin domin na nuna muku yanayin tsare-tsaren. Sannan abin da na riga da na manta ban faɗa muku ba, shi wannan platform ɗin idan ka riga da ka buɗe shi akwai ana yin na free kamar yadda na faɗa muku a Insme, shi ma akwai na free wanda za ka yi shi tsawon kwana 3, wanda wannan na free ɗin da za ka yi daga ranar da ka yi rijista da shi wannan platform ɗin a ranar zai fara aiki. Wanda misali idan ya kasance an ce na free ne, ka yi rijista yau, to sai baka yi aikin yau ba, to wannan ranar an janye ma rana guda ɗaya, saura kwana 2 ya yi expire wannan na free ɗin. To abin da za ka yi misali shine, bari dai na fara nuna muku yanayin tsare-tsaren sannan da nawa ake sa, idan ka sa kaza nawa za ka samu, wanda idan na gama nuna muku haka zan nuna muku kuma yadda ake mission ɗin, wanda daga baya kuma zan nuna muku yadda ake saite-saite na withdraw da login password da dai sauran wasu abubuwa, da yadda ma za ka ɗora account number ka, wanda idan ka je ka yi withdraw kuɗin zai shigo ma ciki. Wanda wannan ina tunanin gaskiya ba zai samu a wannan bidiyon ba, sai dai a bidiyo na gaba. To amma abu na farko, misali yanzu in ka taɓa nan wajen member ɗin, to ta nan wajen member a nan ake yin upgrade, a nan za ka sai package ɗin da kake so. Kamar yanzu misali za ku ga gashi nan wannan VIP 0 ɗin nan shine wannan na free ɗin da ake, wanda za ka ga gashi nan daily mission, ga nan 3 orders daily mission gashi nan, wanda za ka yi kullum za ka yi mission guda uku ne. Kullum mission guda uku, wanda idan kuka duba validity period nashi a nan wajen za ku ga kwana 3 ne, wanda wannan kwana ukun daga yau ya fara ready, ma'ana daga yau, yau ɗaya in ban yi ba an janye guda ɗaya, gobe biyu in ban yi gobe ma an janye, kwana 2 kenan, wanda jibi shine kwana na uku, wanda shi ma in ban yi ba an janye, wanda a gaba idan na ce zan yi wannan na free ɗin za su nuna min cewa ba zai yiwu ba, sai dai in yi upgrade. To kasancewar yanzu na buɗe wannan abun gashi nan zan nuna muku tsare-tsaren, bayan haka kuma zan nuna muku yadda ake yin wannan mission ɗin da nake faɗa. To abu na farko misali idan kuka lura daga nan ƙasa za ku ga gashi nan an sa mission commission, ma'ana duk mission ɗaya idan ka yi a cikin wannan guda ukun da aka ce, a cikin wannan guda ukun da aka ce na free ne, duk mission ɗaya idan ka yi za ka samu ₦150, wanda idan ka lissafa an ce na free ne, an ce kuma duk guda ɗaya idan kai yana matsayin ₦150. To in kun lura tun daga nan za ku gano cewa wannan platform ɗin legit ne, kuma platform ne wanda suka yi sa domin mutane su ma su amfana, su samu tagomashin da yake cikin wannan platform ɗin.
Idan ka lura daga nan ƙasa, za ku ga gashi nan wajen da aka sa mission commission ɗin, za ku ga an ce ₦150 ne, wanda idan kuka lura an ce guda uku, kullum mission guda uku za ka yi. To duk mission ɗaya kana da ₦150. Idan kuka lissafa ₦150 sau uku, za ku ga ya baku ₦450, wanda za ku ga a kullum wannan na free ɗin dama an ce kwana 3 za ka yi kana yi, kuma a kwana ukun nan kullum mission uku za ka yi kana yi. To idan kun lura za ku ga cewa a kullum za ka samu ₦450, wanda 450 sau uku, dama an ce kwana 3 ne, 450 sau uku, za ku ga in kun lissafa za ku ga kuɗin ya kai ₦1,350. Kun ga mutum a na free ma kaɗai ya samu ₦1,350. To abu na gaba kuma shine za ka ga gashi nan version VIP ɗin nan, gashi nan na ƙasan wannan VIP 0 ɗin, wanda daga kan shi ake fara siya, wanda idan kun lura za ku ga abin da za ka sa a nan wajen, gashi nan ƙaramin mafi ƙaranci wanda za ka iya sa kuɗi ka siya, za ka yi upgrade, za ku ga ₦6,750 ne wannan, wanda a ₦6,750 ɗin nan idan kun lura shi ma za ku ga daily mission, kullum mission shi ma uku ne kamar wannan na free ɗin yake. Kullum mission uku ne, wanda validity period in kun lura za ku ga 30 days ne, kwana 30 za a yi ana yin wannan abun. Gashi nan idan ka sa ₦6,750 za ka yi kwana 30 kana yi, wanda a kwana 30 ɗin nan idan kun lura a kwana 30 ɗin nan kullum za ka yi mission guda uku ne, wanda duk mission ɗaya yana matsayin ₦150, wanda idan kuka lissafa ₦450, idan kuka lissafa ₦450 sau 30, tunda an ce kwana 30 za ka yi kana yin wannan na 6,750 ɗin, idan kuka lissafa 450 sau 30, za ga kuɗi ne masu yawa wanda aƙalla sun kai ₦13,500. Kai kuma idan ka lura za ga ₦6,750 ka sa, a ₦6,750 ɗin nan kuɗin za su koma ₦13,500 a cikin kwana 30, wanda idan ka yi minus ɗin kuɗinka ₦6,750 a cikin ₦13,500 ɗin nan, za ga abin da zai kama ₦6,750. Ma'ana ka sa ₦6,750, ka samu ribar ₦6,750. Wanda son samu idan mutum ya riga da ya yi rijista da wannan abun, ya yi ƙoƙari ya ɗan sa kuɗi masu yawa kamar ₦20,000 ko kuma ₦50,000. Wanda idan kuka lura daga nan ƙasa za ku ga gashi nan level level ne abun. Gashi nan za ku ga a nan wajen gashi nan VIP 1 ɗin nan. Wannan VIP 1 ɗin idan kun lura za ku ga ₦20,000 ake sawa a yi upgrade. ₦20,000 ake sawa, wanda idan ka lura za ka ga daga ƙasa gashi nan daily mission ɗin nan a kullum shi wannan za ka ga a kullum daily mission guda uku ne, wanda duk guda ɗaya a cikin guda uku nan ne a matsayin ₦150 yake, wanda ₦150 sau uku shine zai baka ₦450. Shine kullum abin da zaka samu idan ka sa wannan ₦6,750 ɗin. Wannan na ƙasan kuma gashi nan na ₦20,000 ɗin na wannan VIP 1 ɗin shine za ka ga daily mission gashi nan kullum mission guda biyar za ka yi, wanda idan ka lissafa validity period ɗin za ka ga kwana 180 za a yi. Kwana 180 za a yi ana yin wannan abun, wannan za ka yi kana yin wannan aikin, wanda daga ƙasa in kun lura za ka ga wannan mission ɗin gashi nan mission commission. Duk mission ɗaya idan ka yi a cikin guda biyar ɗin nan, za ga duk mission ɗaya idan ka yi yana matsayin ₦266 ne, wanda idan ka lissafa ₦266 sau biyar, za ga a rana abin da za ka samu yana da yawa, saboda kullum za ka samu ₦1,300 da ₦30. Kullum za ka samu ₦1,330, wanda idan ka lissafa ₦1,330 sau 180, tunda an sa naira validity ɗinsa za ka yi kwana 180 kana yi ne. In ka lissafa ₦1,380, za ka ga abin da za ka samu kuɗin yana da yawa sosai, wanda kimanin ₦239,400 ne kuɗin da za ka samu a ₦20,000. Wanda idan ka lissafa an ce ma kwana 180 za a yi ana wannan abun, wanda idan ka lissafa gaba ɗaya abun ko da kwana 80 aka yi ana yi ma, misali ba a yi kwana 180 ɗin nan ba, a cikin kwana 80 ɗin nan za ga abin da za ka samu yana da yawa. Za ga ribar da za ka samu ma tana da yawa. Shi yasa nake ba 'yan uwa shawara da su yi ƙoƙari su zo su yi join na wannan platform ɗin, ma'ana su yi rijista da wannan platform ɗin da wuri kafin lokaci ya ƙure. Sannan idan kun lura daga nan ƙasa gashi nan VIP 2 ɗin nan, Idan kun lura za ku ga ₦50,000 za ka sa, wanda idan ka sa ₦50,000, daily mission gashi nan kullum za ka yi mission guda 10 ne idan ka sa ₦50,000, wanda duk mission ɗaya idan ka yi a cikin guda 10 nan za ka samu ₦333 ne, wanda idan ka lissafa ₦333, in ka lissafa sau 10, za ka ga kuɗin suna da yawa, don kimanin ₦3,300 da ₦30 ne a kullum. Shine abin da za ka samu in ka sa ₦50,000 ɗin nan, mission guda 10, duk mission ɗaya a matsayin ₦333 yake, wanda in ka lissafa ₦333 shine zai baka ₦3,330, wanda idan ka lissafa ₦3,330 so 180 ɗin da aka ce za a yi ana wannan abun, za ga kuɗi ne masu yawa wanda za ka samu ya kai ₦599,400 a ₦50,000, wanda idan ka lissafa ko da kwana 80 kamar yadda na riga da na faɗa muku, kai ko da ƙasa da 80 ne, misali aka yi kwana 70 ana yi, idan ka lissafa za ga akwai riba a cikin wannan abun. To abu na gaba, idan kun lura za ku ga gasu nan dai package ne kala-kala, wanda har zuwa na gashi nan ₦1,000,000. Za ku ga gashi nan dai package ne kala-kala wanda dai iya daidai ruwa daidai tsaki, daidai ruwa daidai tsaki. To abu na gaba da zan nuna muku kuma, idan kun lura za ga kamar yanzu misali kana so ka yi upgrade na shi wannan abun, misali kamar yanzu sai ya kasance ina so na yi na ₦50,000. To abin da za ka yi, za ka ga daga ƙasa gashi nan, nan wajen inda purchase and upgrade now, za ka taɓa shi ne, wanda ta wajen ne ake yin upgrade na shi wannan abu. Kamar yanzu misali gashi nan na taɓa, gashi nan na taɓa. To abu na gaba da za ka yi shine za ku ga gashi nan wajen, gashi nan idan ka shigo wajen nan ya nuna ma haka, to abin da za ka yi, za ka taɓa nan wajen da aka sa purchase now ɗin nan, za ka taɓa shi ne kamar haka, wanda idan ka taɓa za ka ɗan jira shi kaɗan. Za ku ga gashi nan ₦50,000, wanda idan kun lura ta nan wajen da aka sa recharge ɗin nan, ta nan za ka je ka yi upgrade na shi wannan abu, wanda ta nan inda aka sa recharge ta nan za ka je ka bi ka sa musu wannan kuɗin. Wanda kamar yadda a bidiyo na baya wanda na yi bayani akan Insme, na riga da na faɗa muku duk wani abu da aka ce na online ne ake biyan kuɗi, zai kasance idan aka ce da ATM za a biya wannan kuɗin, to zai kasance wannan lambobin na jikin ATM ɗinka masu yawa da expiring date da wasu lambobi a bayan ATM wanda guda uku ne CVV su ake sawa, wanda idan ka sa su za ka sa pin ɗinka a wani. Idan ka sa pin ɗinka za su turo ma da OTP, wanda idan suka turo ma da OTP za ka sa wannan OTP ɗin a wannan wajen da suka baka, wanda idan ka yi haka shine za su zaran ma kuɗi. To idan ka yi haka shine ka yi upgrade na shi wannan platform ɗin. Wanda in dai ka yi upgrade a nan wajen za a gan shi daga nan sama, za a ga cewa ka yi upgrade na naira kaza. Wanda kamar yadda na riga da na faɗa muku cewa zan ɗan nuna muku yadda ake yin shi wannan, idan mutum ya yi upgrade ma, in ma bai ba zai yi na free ne, zan nuna muku yadda ake yin wannan mission. Kamar yanzu misali abu na farko da za ka yi, idan ba ku manta ba na riga da na nuna muku balance ɗina a nan wajen me ɗin nan. Na riga da na nuna muku balance ɗina gashi nan account balance za ga zero ne. Wanda yanzu misali bari na je na yi wannan mission ɗin ku gani. Gashi nan nan wajen za ka zo ka taɓa nan inda aka yi mission ɗin nan. Shi wannan mission ɗin da ake yin wannan mission ɗin ya ɗan sha bamban da na Insme, wanda shi wannan kawai abin da ake buƙata a nan wajen shine ga nan za ga nan Facebook ne, wanda idan kuka duba wannan logon na Facebook daga ƙasan shi za ku ga like na. Kawai abin da ake buƙata ka yi liking na wannan abu. Wanda yanzu misali gashi nan na yi liking guda ɗaya. Idan kun lura za ku ga suna nuna min cewa na yi liking guda ɗaya. Wanda idan da zan je yanzu haka in nuna muku balance ɗina daga kan zero ɗin nan da na nuna muku ɗazu, yanzu inda zan taɓa shi kai gashi nan na koma kan me ɗin nan, za ku ga wannan balance ɗin nawa ya canza daga kan zero ɗin da na nuna muku yanzu haka. Dama na free na ce muku mission guda uku ne ake yi. To a cikin guda ukun nan gashi nan na yi guda ɗaya, za ku ga balance ɗina ya koma ₦100 da wanda zan koma nan misali zan ƙara taɓa wajen mission ɗin nan. Na fita daga nan wajen ne na je domin na nuna muku cewa duk mission ɗaya ga abin da ake samu, duk da na riga da na yi muku bayani a baya. To yanzu za a ƙara taɓa kan wannan. Gashi nan za ku ga shi ma wannan yayi. Za a ƙara taɓawa misali. Gashi nan.
To yanzu haka idan ba ku manta ba, za ga so uku na yi wannan liking ɗin. Hakan yana nufi kamar na gama wannan mission. Hakan yana nufin na gama wannan daily mission ɗin na guda guda uku, wanda da yanzu zan ƙara taɓa, bari ku ga abin da zai rubuta. Za ku gani gashi nan yana nuna min cewa na gama mission ɗina na yau gaba ɗaya. Wannan guda ukun na free na riga da na gama su, wanda yanzu da zan koma in taɓa nan wajen me ɗin nan, bari ku gani. Gashi nan, wanda a yanzu haka idan kun lura za ku ga gashi nan wajen balance ɗin nan, dama na riga da na faɗa muku cewa duk ɗaya a matsayin ₦150 yake. To hakan ne, gashi nan yanzu na gama mission guda uku, za ku ga ₦450 ne. Kun gani, gashi nan ₦450. To wannan shine yadda ake zuwa a upgrade, ko kuma in ce wannan ita ce hanyar da ake bi a yi rijista da shi wannan platform mai suna GetApp. Sannan na nuna muku yanayin yadda ake zuwa kuma, sannan na nuna muku akwai na dubu kaza, akwai na dubu kaza. Sannan na nuna muku yadda ake yin wannan mission ɗin. To a bidiyo na gaba kuma in Allah ya yarda akwai abubuwan da zan ƙara zuwa muku da su akan wannan platform ɗin wanda a yanzu ban nuna su ba. To kasancewar ba na son bidiyon ya yi tsayi, shi yasa na ce mu bari sai bidiyo na gaba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Na gode.